الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 3, 4 ga watan Ramadan, na mai da baya ko? E fa, 4 ga watan Ramadan shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 5 ga watan 4 miladiya ta 2022. Karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Yau insha Allah ta'ala za mu fassara aya ta 10. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
A cikin Suratul Baqara aya ta 10 Allah ya ce fi qulubihim maradun. Su wayannan munafikai da muka ɗauko labarin su jiya, Allah ya ce a cikin zukatansu akwai cuta. Fazadahumullahu marada. Allah madaukin sarki sai ya ƙara musu cuta. Walahum azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakdhibun, saboda ƙaryatawa da suka kasance suna yi. Wannan ayar Ubangiji ya ci gaba da bayani ne akan sifofi da kuma ɗabi'u da halaye na munafukai, kamar da jiya muka ɗauko bayani akan su, katamallahu ala qulubihim. Dan haka Ubangiji sai ke cewa su wayannan munafukan a cikin zuciyarsu akwai munafurci, akwai cuta. Cutar ita ce cutar shakka da ruɗani da munafurci. Wannan cutuka guda uku gaba ɗaya munafukai suna da su a cikin zuciyarsu: cuta ta shakka, cuta ta ruɗani, cuta da munafurci. Wannan shine abin Dr. Sani Rijiyar mai tabbatar a cikin fayyataccen bayani shafi na 21. Yake cewa Allah madaukin sarki duk lokacin da ya saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya, to sai su wayannan munafukan sai su kafircewa ayar da Allah ya saukar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafircewar sai sa cutar da ke cikin zuciyarsu kuma sai ta ƙara hauhawa. Idan Allah ya saukar da aya, za su kafircewa ayar. Wannan kafircewa ayar, Ubangiji sai ya sa cutar da ke cikin zuciyarsu sai ta ƙara hawa. Kamar da muka faɗa a jiya, idan ɗan adam ya ɗauko hanyar lalacewa, musamman ka ɗauko hanyar munafurci, Ubangiji sai ya doɗa zuciyar munafiki. Haka Allah yake, saboda jawo sayyatin sayyatin mithliha. Sannan haka za su rayu a cikin wannan kokwanto da shakka da ruɗani da munafurci har su mutu. Sannan idan suka mutu kuma ba su tsira ba, suna da azaba mai raɗi a wajen Allah maɗaukin sarki saboda ƙaryata annabin Allah da suke da kuma jayayya da suke da annabin Allah. Ibn Atiyya a cikin tafsirin sa Al-Muharrar Al-Wajiz yake cewa da Allah yake cewa fi qulubihim maradun, a cikin zuciyar kafirai akwai cuta ta munafurci. Yace wannan Ubangiji yana magana ne akan yadda zuciyarsu take a lalace da kuma yadda aƙidarsu take ba ta da kyawu. Duk munafiki zaka samu zuciyar shi ba ta da kyawu, zuciyar shi a lalace, aƙidar shi ba ta da kyawu. Saboda wata irin aƙida ce za a ce mutum ya bayyana imani a zahirinsa, amma kuma a zuciyarsa kuma ya ƙudure bautar wani Allah, yana kafirci? Kaga wannan yake nuna maka lalacewar zuciyarsa da kuma lalacewar aƙidarsa. Wanda wadda ma ya bayyana kafircinsa a fili, a cikinsa ma kafirci ne, kaga bai lalata, bai yaudari kowa, bai cuci kowa ba. Amma wannan sai ya bayyana wani abin da a zahirinsa ana kallon sa mumini, amma a ciki kuma kafiri ne. Don haka Yakan iya yiwuwa shi wannan munafikin ya samu cuta, ko dai zuciyar shi ta gagara nutsuwa, ya zama yana shakka, kullum cikin shakka yake yi. To wai abin da aka sako annabin gaskiya ne? Yana shakka. To ko dai bautar gumakan gaskiya ne? Yana shakka. Yana shakka akan yabi Allah, yabi manzon Allah, yana shakka akan yabi gunki, ya bautar gunki. Shi kawai shakka yake yi. Sannan kuma a kore shi zaka samu yana da hassada da abin da Allah ya sako ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana musu da manzon Allah, yana ja in ja da hassadar me yasa aka ba manzon Allah ba a bashi ba, ko ba ba wa dan danginsa ba, ko ba ba dan kabilarsa ba. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da Allah yake nufi da a cikin zuciyarsa akwai cuta shine cutar damuwa da kunci. Allah sallallahu alaihi wasallam yana ci gaba, to kuma kullum Ubangiji ƙara haɓaka addinin yake yi, manzon Allah ƙara ci gaba yake, sabon manzon Allah ƙara ƙaruwa suke. To zuciya sai zama kullum tana cikin kunci da damuwa da rasa inda zai saka rayuwarsa. Wannan abin sai ya zamanto kaman ya sa mai ciwon zuciya. Shine a cikin zuciyarsa akwai cuta na damuwa da kunci. Me yasa manzo Allah yake ci gaba? Me yasa sabon manzo Allah suke karuwa? Daka Allah madaukin sarki sanadiyan wannan cutar da yake da shi dama asali a zuciyarsa, fazadahumullahu maradan, Allah sai ya ƙara musu wata cuta su munafikan. Bayan dama akwai cutar shakka din, to Allah sai ya ƙara musu wata cuta. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan abin da Allah yake cewa fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai cuta, fazadahumullahu maradan, Allah sai ya ƙara musu cuta. Wasu malamai suka ce addu'a ce, kaman kai ka ce fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai cuta, fazadahumullahu maradan, kace to ya Allah ƙara musu wata cutar. Mun gane? Kaman addu'a kake yi, ba dai dama cikin zuciyarsu akwai cuta ba, Allah ƙara musu cutar. Wannan ita ce fassarar da yawa daga cikin malamai suka yi, amma Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir ya ce wannan fassarar kuskure ce. Dalili ya ce idan muka kula abin da ya biyo bayan maganar fa'un ce, dan Allah ya ce fi qulubihim ma, sai ce fa zada. A larabci kuma addu'a galibi sigar addu'a bata fiye zuwa da sigar fa'un ba. Da haka wannan kuskure ne. Da haka shi yasa wasu malamai suka ce a labari Ubangiji yake ba mu, khabar ne. Allah mai sarki yana ba mu labari ne cewa a cikin zuciyarsu dama akwai cuta. Da haka ku sani Allah yana ƙara gaya muku cewa bayan wannan cuta Allah ya ce ni ma kuma na ƙara musu cuta. Kaga yanzu labari Ubangiji yake ba mu na abin da yake cikin zuciyarsu wadda mu ba ma gani. To tunda ba ma gani, Allah yana gani, da haka shine Ubangiji yake ba mu labarin abin da yake cikin zuciyarsu. Dama akwai cuta, Allah ya ce ku shaida na ƙara ƙara musu cuta, yana ba ku labarin abin da yake cikin zuciyarsu. Da haka abin da yake damun su a rayuwa shine me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci gaba? Me yasa sabon manzon Allah su dinga karuwa? Allah ya ce ina ƙara musu wata cutar saboda suna ganin abin da ba sa so. Duk lokacin da baka ƙaunar mutum kuma sai ga yana ci gaba, zaka dinga ƙara samun damuwa ne akan me yasa ki ƙara ci gaba ba. Allah ya ce wannan damuwa ina ta ƙara musu kullun kullun saboda sabon manzon Allah ƙaruwa suke yi. A asali manzon Allah ya fara addinin musulunci da mutum nawa? Da shi, da sayyidina Abubakar, da matarsa na Khadija, da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Da su manzo Allah fara musulunci. Sai gashi manzo Allah da zai je Hajjatul Wada, mutanen da suka raka manzo Allah mutum kusan 250,000. Kaga abun mutum biyar a shekara 23 ya koma iya wanda banda wanda ba su je fa, iya wanda kawai suka ji hajji mutum 250,000. Me yasa munafiki ba zai shiga damuwa ba? Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa a nan Allah masarki da ya tashi magana sai ce fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai cuta. To me yasa Allah ya ambaci zuciya? Ibn Ashur yake cewa saboda zuciya ita ce gurbin da duk lokacin da mutum zai yi ha'inci da zuciya zai yi tunani. Yanzu idan munafiki yana so ya munafurcin sa, yana so ya yaudararsa, yana so ya ha'inci sa, da ina zai yi tunani? Da zuciya ba. To shi yasa Allah ya ambaci wannan wani, saboda a nan suke tunanin ya za su ha'inci Allah, za su ha'inci manzon Allah. Sannan akwai me alaƙa tsakanin cuta, rashin lafiya da kuma zuciya? Ka gane? Abin da muka sani yanzu ana cewa akwai ciwon zuciya ai. To ciwon zuciya shine mutum ya zuciya shi ta kulle, ta murɗe, tana damunsa ko ba irin wannan su munafukai suke da shi ba.
Zuciyarsa baya ji ta murɗe shi tana ciwo, yana shan jealousy, yana shan so. A'a, ba wannan ba ne. Su cutar su din ba irin ta ciwo, irin ciwon zuciya ba ne. To me alakar cutar da ke damun su ta munafunci da kuma wanda kuma cuta da Allah yake nufi da cuta, tunda zuciyar ba ciwo take ba? Mun fahimta kuwa? Inda ciwon zuciya sai a ce ciwon zuciya da muka sani, to ba ciwon zuciya irin wannan mai sunan ciwo ba ne. Ibn Ashur yake cewa alakar cuta da zuciyarsu, duk da ba ciwon zuciya suke da shi mai suna ciwo ba, alaƙar shine yadda ka san munafiki yana ɓoye ɗabi'unsa munana da halayensa marasa kyau, baya so kowa ya gani, ballantana ya masa nasiha. To yadda ka san mara lafiya in ya je gaban likita baya so ya faɗa likita asalin cutar da ke damun shi, dan kar likita ya ce zai bashi magani mai ɗaci, to haka su ma suke ɓoye cutar su ta munafici dan ka musu nasiha. Mun gane Hausar? Yanzu kaga munafiki idan bai zo ya gaya sahabin manzon Allah cewa ni fa gaskiya a zuciyata na ƙure bautan gunki ba ne, amma a zahiri gashi muna sallah, muna azumi, muna kaza. Kaga in ya gaya wa annabi ko ya gaya sahabi za mai nasiha ko? To yadda ya ɓoye wannan ciwon nashi, to haka mara lafiya ma yake ɓoye ciwonsa idan bai gaya likita ba, likita bai isa ya gane me yake damun shi ba. Misali yanzu idan cikina ne yake ciwo, sai na je wajen likita, sai na ce mishi kaina ne yake ciwo. Yanzu kaga abin da ya fashi ya taba kaina ko? Ce iko Allah, kuma kan naka ba zafi. Ce to iko Allah, ko dai typhoid ne. Ai ta gwaje gwaje abin da za a gano ko dai kaina na yin ciwo, amma ai ba za a taba gano abin da na faɗa a kaina a gano ciki na yana yin ciwo, ai ba za a gane ba ai. To yadda ka san mara lafiya idan ya so ya ɓoye wa likita cuta dan kan likita ya mara magani, zai iya ɓoye inda yake masa ciwo, likita bai sani ba. To haka munafiki ma yana ɓoye cutar munafici sannan kai a masa nasiha. To shi yasa Allah ya ambaci abin da sunan cuta, saboda suna ɓoye ciwo kamar yadda ka san mara lafiya ke ɓoye ciwo. Su suna ɓoye ciwon munafurci kamar da mara lafiya ke ɓoye ciwon gangan. Shi yasa Allah ya kira abin da suna mara rashin lafiya. Za ka yi wani tunani ka ce to duk da wannan munanan ɗabi'un nasu, me yasa Ubangiji ya jingina cutar tasu zuwa ga sunan Allah? Da ya ce fi qulubihim maradun, sai ya ce fazadahumullahu. A cikin zuciyarsu akwai munafunci, sai Allah ya kawo ismul jalala. Wannan suna da kai na Allahu suna ne a cikin sunan Allah babu sunan da ya kai shi girma. Mun faɗa bara da muke tafsirin Bismillahir rahmanir rahim, mun faɗa. To me yasa Ubangiji ya kawo Allahu a wajen, bai kawo Ar-Rahman ba, bai kawo Ar-Rahim ba, bai kawo Al-Latif ba, bai kawo innan sunayen Allah ba, sai kawo Allahu? Malamai suka ce wannan saboda Ubangiji ya nuna maka cewa Allah fa yayi tsananin fushi da su ne. Allah maɗauki sarki ya fusata matuƙa da su, da haka zai yi wuya su samu rahamar Allah, zai yi wuya su samu jinƙan Allah, da haka kuma musulmai ku yi hankali da su kada su cutar da ku. Amma idan yanzu da Allah cewa yayi fi qulubihim maradun fazadahumur rahmanu marada, a cikin zuciyarsa akwai cuta, sai mai jin kai ya ƙara musu, sai ka mai jin kai kuma to akwai tsammani za su samu jin kan Allah. Ka gane sunan? Fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsu akwai cuta, fazadahumur rahmanu, sai mai tausayi ya ƙara musu cuta, ya tsammani a mai yiwa Allah zai tausaya musu. Ka gane sunan? To sai Allah ya ki amfani da kalmar Ar-Rahim da Ar-Rahman, duk sunayen Allah da a cikin su akwai tausayawa, akwai jin kai, sai Allah ya ki amfani da su, ya amfani da sunan Ismul Jalala, sunan cikakken Allah na mulki da buwaya, cewa babu munafikin da zai tsira gaban Allah, babu tausayi, babu jin kai kenan. Allah ya sa mun gane. Sannan wannan da Allah yake cewa fazadahumullah, Allah sai yake ƙara musu cuta, yana ƙara musu. Wannan yana nuna maka kenan a kullum Ubangiji yana ƙara musu cuta, haka ne ba? Fi qulubihim marad, a zuciyarsu akwai cuta, fazadahumullah, sai Allah ya ƙara musu. Kina Allah yake ƙara musu, yake ƙara musu. Idan dai har kullum Ubangiji na cikin ƙara musu cuta a zuciyarsu ta munafunci, to wannan ba za ka yi tsammani akwai ran da wannan cutar za ta ba zuciya, saboda kullum ƙaruwa take yi. Duk lokacin da yake ƙaruwa, ai baka tsammanin ya ƙare. Misali, ruwa ne yake zubowa a nan bai tsaya ba, akwai wanda za ka yi tsammani babu ruwa a wannan wajen? Babu. Inda a ce akwai wanda yake yankewa suke tsammani akwai wanda na ƙasa zai ƙare. To amma da yake kullum Ubangiji na ƙara musu cutar, shi yasa ba za ka taɓa tsammani akwai ran da wannan cutar za ta bar zuciyarsu ba. Wannan Ubangiji na nuna maka cewa munafukan nan da munafurcin su za su mutu. Shi yasa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da munafurcin sai mutu.
Shi yasa Allah ya ce wala tusalli ala ahadin.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا.
Wala taqum.
ولا تقم على قبره.
Allah ya ce ya Muhammad, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Kaji, har abada. Allah ya ce ya Muhammad, wayannan munafikan kada ka yadda ka wa wani sallah in ya mutu, har abada kar ka mai sallah. Wala taqum ala qabrihi, kuma kada ka je kan kabarinsa ka tsaya da nema masa gafara, har abada kar ka yi. Wannan yake nuna maka kenan ba za su shiryu ba, haka za su mutu, saboda kullum munafurcin karuwa yake a cikin zuciyarsu. Allah ka raba mu da munafurci. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil yake cewa Allah madaukin sarki ya ambaci shakkar da munafukai suke da shi da sunan rashin lafiya. Kaga sai ce fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsu akwai cuta, amma su ai shakka ce, ai suna shakka ga addinin musuluncin gaskiya ne ba gaskiya ba ne duka, kafircin gaskiya ne ba gaskiya ba ne duka. Wannan shakkar da suke, Imam al-Baghawi ya ce to me yasa Ubangiji kira shi da sunan cuta? Yace saboda shakka tana rusa, tana raunana addinin mutum kamar yadda ƙasar rashin lafiya na rauna gangan jiki. Ai duk lokacin da kake da shakka a cikin addininka, zaka samu addinin naka kullum ina zai ke, baya ko gaba? Baya. To yadda ka san shakka tana mai da addini baya, to hakan nan rashin lafiya ke mai da gangan jiki baya. Shi yasa Ubangiji ya kira rashin lafiyan su na shakka da sunan jinya, saboda wannan abin da suka da inda yanzu ɓangaren da suke da wani ɗan kaso na imani, inda wannan ɗan ɓangaren shi yake da ƙarfi, to zaka samu Ubangiji zai taimaka musu imanin su ya zama yayi ƙarfi. To amma saboda shakkar da ke wajen, kullum sai zamanto ɗan addinin da ke zuciyarsu, ɗan 10%, ɗan 5% ɗin, kullum yana ƙara yin rauni, yana ƙara yin rauni. To yadda ka san shakka tana raunar da addini, haka rashin lafiya ke raunar da jiki. Allah sa muna ganewa. Ko kuma yadda ka san gangan jiki rashin lafiya na raunana shi, to haka fa shakka take raunana imani, take raunana addinin mutum a cikin zuciyarsa. Allah karɓa mu da shakka. Sannan wannan ƙari da Allah yake musu na cuta, fazadahumullahu maradan, Allah yana ta ƙara musu cuta, yana ta ƙara musu cuta. Wannan cutar fa ka gane ƙazanta ce a cikin zuciyarsu, kuma ɓata suke ƙara yi. Yadda Allah yake ƙara musu cutar ba, kada ka yi tsammani a o cutar ce kawai ce ƙaru. A idan cutar munafurcin ta ƙaru, ai datti ne ya ƙaru a zuciyarsu, ƙazanta ta ƙaru a zuciyarsu, kuma sun ƙara ɓacewa ne. Dama mutum ne a cikin duhuwar dare yake tafiya, kuma sai ya tsinduma cikin kogi. Kaga zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Yanzu wannan shakkar da suke yi yana ƙara musu kazanta, yana ƙara musu ɓacewa ne ga Allah, dan kullum suna ƙara ci gaban mai shiga rijiya ne, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Tauba aya ta 125, wa ammal ladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم.
A yaya za su mutu?
فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Kaga cikin surat Tauba Allah yake cewa wa ammal ladhina fi qulubihim marad, su ne wannan dai fi qulubihim maradun din. Allah ya ce wa ammal ladhina fi qulubihim maradun, wannan munafikan wanda a cikin zuciyarsu akwai cuta ta munafunci, fazadathum rijsan ila rijsihim. Wannan cutar da Allah yake ƙara musu kullun kullun din, to ta ƙara musu ƙazantan munafurci, ƙazantar shakka, ƙazantar kokonto ne, kuma sannan suna ƙara ɓacewa, suna ƙara ɓata. Allah ya ce haka za su mutu, kuma za su mutu wa matu hum kafirun, za su mutu suna kan tafarkin kafirci. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, juzi na fari, shafi na 77, yake cewa fazadatum rijsan ila rijsin, ay fazadatum sharran ila sharrihim. Kullum ubangijin ya saukar da aya ga manzon Allah, sharrun sai ƙara ƙaruwa kan sharrin jiya. Idan da jiya sharri guda ɗaya suke da shi, yau an saukar da aya sabuwa, to za su ƙaro wani sharri daban. Sannan kuma wadala ila dalalatihim, za su ƙara ɓacewa kan ɓatan da da asali ma suke kai. Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir, juzi na fari, shafi na 73, yake cewa abin da ya sa zuciyarsu ta zamanto mara lafiya shine zuciyar zamanto mara lafiya saboda tsananin hassada da suke wa manzon Allah ne. Ko kai yanzu ka kulan kana da hassada, zaka samu kullun zuciyarka tana cikin damuwa akan wanda kake wa hassada. Zaka ji kawai zuciyar kullun a takure, a kuntace, baka son ganin sa, baka son jin sunansa, kawai saboda zuciyarka ta Cika da hassada. To da haka hassada da suke wa manzo Allah sai zama zuciyarsu kullum tana cikin takura da damuwa. Sannan kuma abu na biyu, suna tsananin adawa da manzon Allah. Ga tsananin adawa da suke wa manzon Allah, annabi kuma kullum ci gaba yake yi. Duk wanda kake adawa da shi, kama kai a san ka me kake so dinga yi baya, yayi baya ko yayi gaba? Yayi baya ba, to manzo Allah kuma sai gaba yake yi. To shi yasa sai zuciyarsa ta takura, ta kuntata. Da haka Ubangiji sai yake ƙara jirda manzon Allah ni'imar da yake wa manzon Allah saboda ya ƙara fusatar da su. Shi yasa Bahaushe ma ya ce hasada ga mai rabo taki ne. Da haka hasada da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai take ƙara wa manzon Allah ci gaba, Allah yake ƙara ma buɗa masa. Da haka sai zaman to kullun ni'imar manzon Allah ƙaruwa take yi. Ni'imarsa ta duniya, ni'imarsa ta addini ƙaruwa take yi. Sai su ga ana samu ganima, arziki, dukiya, ganima, ganima, sai ƙara shiga addini suke. Da haka sai suke ƙara fusata saboda me yasa manzon Allah yake ƙara ci gaba. Allah masarki ya ce suna da azaba mai raɗaɗi sanadiyan ƙaryatawa da suke yi. Qatada da ya kalli wannan wajen ya ce wa lahum azabun alimun, munafikai suna da azaba mai raɗaɗi bima kanu yakdhibun, saboda ƙaryatawar da suke yi. Qatada sai ya ce ina muku jan kunni da yin ƙarya. Me yasa? Yace saboda ƙofa cikin ƙofofin munafurci. A baka ji Allah yake magana kan munafikai sai ya ce bima kanu yakdhibun ba, suna da azaba mai raɗaɗi saboda ƙaryatawa, saboda ƙaryar da suke yi ba, ƙaryatawar da suke ba, suna ƙaryata Allah, suna ƙaryata manzon Allah. Shi yasa Allah ya suna azaba mai raɗaɗi. Kaga kenan ƙarya sifa ce ta munafurci. Tun daga suna ƙaryata Allah, suna ƙaryata manzon Allah. Shi yasa Qatada ya ce kada ka yadda ka zama to maƙaryaci, dan saboda in ka zama maƙaryaci ka buɗe kanka wata ƙofa cikin ƙofofin munafurci. Ikrima yake cewa a wannan ayar da shi da Tawus suka ce rashin lafiyan da Allah yake nufi a nan fi qulubihim maradun, rashin lafiya da munafikai suke da shi, ya ce rashin lafiya na riya ne, na riya. Dan shi mai riya kullum aikinsa shine a gani a yaba. Kullum a zuciya zaka samu so yana ta aiki a zuciyar shi dan a gani a yaba. Idan ba a yaba ba sai zuciyar shi ta shiga damuwa. To me yasa ba a yaba ba? To me yasa ba a ce na iya ba? To me yasa ba a ce na ƙware ba? To me yasa ba a ce na ya na fa na wani kyau ba? Da haka idan ba a yaba ba sai ya zama zuciyar shi gaba ɗaya ta shiga damuwa. Sai ya ce a Ikrima ya ce cutar riya ce take damun su. Su aikin su kullum so suke ana gani ana yabawa. Allah ya sa muna ganewa. Da haka wannan tunanin me yasa ba a yaba ba, me yasa muna yi ba a yabawa, me yasa muna yi ba a gani, sai yake sa musu damuwa. Saboda su aikin addini so suke dama mutane su gani su yaba, ba Allah ya gani ya yaba ba. Imam Sabuni a cikin Safwatut Tafasir juzu na fari shafi na 36 ya ce a nan suna da azaba mai raɗaɗi ne saboda ƙaryar da suka yi. Ƙarya ta farko shine sun yi da'awar suna da imani, alhali ba su da imani. Kun ji wannan? Ai ƙarya ne. Ƙarya na biyu kuma shine suna izgili da Allah da ayoyin Allah, suna izgili da manzon Allah. Shi yasa ya cancanta tunda suna izgili ma Allah, suna izgili ma manzon Allah, kai ya cancanta Ubangiji ya musu azaba mai raɗaɗin gaske. Wace azaba kice mai raɗaɗi? Suka ce tace dukkan azabar da za a ma a gangan jikinka amma za ta ratsa ta zo har zuciyarka. Allah ka kiyashe mu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin tafsirinsa Tafsir al-Qayyim a shafi na 124 ya ce saboda illar munafiki, hadarin munafiki, har matan manzon Allah sai aka ce su yi hankali da munafikan garin Madina. Kaga dai matan manzon Allah ai iyaye ne. Akwai aya ba?
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Wannan aya tana cikin suratul Ahzab aya 32. Allah ya ce ya nisa annabi, Allah ya ce ya ku matayen annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku fa ba irin ɗaiɗaikun mataye ba ne ba fa na garin Madina. In ittaqaitunna, amma idan kun zamanto masu kiyaye dokokin Allah. Dan haka fala takhda'na bil qawl, kada ku dinga sassauta zantuttukanku, kada ku dinga lauyaya zantuttukanku da maganganunku, fa yatma'a allazi fi qalbihi marad, ya zama munafikin da a cikin zuciyarsa akwai cutan munafunci sai yayi kwaɗayi, sai yayi sha'awanku.
Wa qulna qawlan ma'rufa, idan za ku yi magana, ku yi magana kawai kai tsaye, ku yi magana da take sananniya. Kaga shi fa munafiki har iyayensa bai bari ba. Annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم.
To matan annabi fa?
وأزواجه أمهاتكم.
Ka gani, Allah ya ce annabiyyu aula ummahatukum. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi yafi cancanta, shi yafi soyuwa ga mu'mini akan karan kansa. Kin ya kamata ka fi son annabi sama da kanka. Da haka manzo Allah ya fi son ka sama da son da yake wa kansa. Da haka sai ka biya shi bashi. Sai Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matayen manzon Allah iyayenmu ne gaba ɗaya, amma saboda munafiki zuciyar shi ta riga ta bushe, matan manzon Allah ma suna magana sai ke sha'awar matan manzon Allah. Wani malami ya ce gwanda ka yi sha'awan uwarka da ta haife ka da ka sha'awan matar manzon Allah, ya fi ma sauƙi. Amma shi munafiki sai Allah ya ce fala fayadma allazi fi qalbihi marad. Shi munafiki saboda ya ƙure, ya ƙware a cuta, zuciyar shi ta yi damage, har matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kwaɗayi a kansu. Ga wata sifa ta munafiki. Ibn Qayyim ya ce duk lokacin da Allah ya buga misali, za su dinga cewa wai wani irin misali ne Allah yake bugawa? Misali ne fa Allah ya buga, amma sun yi tambaya wani wannan irin misali ne. Mu je cikin suratul Muddassir aya 31.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين في قلوبهم ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب Jayyid. Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar, ba mu sanya masu tsaron wuta ba illa mala'ika. Allah ya ce face mala'iku ne zunzurutu. Da haka wanda zai shiga wuta ya tsammanin akwai ran da zai gudu, akwai ran da zai escape prison break, ba a jahannama ba ne. No way. Eh, idan mutum ya kalli prison break ya ce bari ya gwada wuce tsallake wa jahannama, shi yasa Allah ya ce masu tsaron jahannama mala'iku ne. Wa ma ja'alna iddatahum, Allah ya ce wannan adadin da kuka ji mun ambata adadin su ɗin nan ba mu sanya shi ba illa fitnatan lil ladina kafaru. Allah ya ce wannan adadin mun sanya shi ne ba don komai ba sai dan ya zamanto fitina ne makafirai. Ga wutan nan kana kallon ta makil da mala'iku, ka juya nan mala'ika ya zari ma ido, ka juya nan wani ya ce me, ka juya nan ya ce ma ke kwai. Allah, mala'iku haka za ta tayar ma hankali. Allah ya ce liyastaqina allazina utul kitab, domin wanda aka ba su littafi Yahuda Nasara su samu yaqini, wa yazdada allazina amanu imana, sannan wanda suke da imani Allah ya ce su ƙara imani akan imaninsu. Wala yartaba allazina utul kitab, Allah ya ce kuma domin wadda wala yartaba allazina utul kitab, Allah ya ce kuma domin wadda aka ba su littafi wal mu'minun, da mu'minai kada su yi kokwanto. Wal yaqula alladhina fi qulubihim marad, Allah ya ce domin kuma kada wadda cikin zuciyarsa akwai munafurci, akwai rashin lafiya da kafirai kada su ce ma za arada Allahu bi hadha mathala. Wai wannan misalan da Allah yake bugawa, misalin sauro, misalin tururuwa, misalin ƙudan zuma, misalin kaza, wai wannan misalan me Allah yake ta bugawa da su ne? Me amfanin wani sauro a cikin Qur'ani? Allah ya ce to za su dinga cewa ma za arada Allahu bi hadha masala, wai me Allah yake nufi da buga wannan misalin? Allah ya ce asha kadhalika yudillu Allahu man yasha'u. Ai haka Allah yake batar da wanda ya ga dama. Kudu kun bace ne shi saboda gane amfanin misalin ba.
Wa yahdi man yasha, Allah yana shirye da wanda ya ga dama. Wallahi lokacin da za mu zo magana akan misalin buga sauro, za ku ji wani abin mamaki da Allah ya a rayuwar sauro a cikin littafin Mu'jizatul Qur'an na Sha'arawi. Falle kusan 10 ya rubutu akan rayuwar sauro. Ai ya kai Ubangiji buga misali da shi, ai lange lange mai ramar kyauta, mai ramar kita, samaro ya sai ya kafe mari jikinsa. Eh, idan ya zo ma in kai pop sai ka buge idanka. In ya cije ka, garin kana so kashe shi, sai ka gama dana muguntarka, ka gama ɗaukan tage, sai ka yi tas, shi kuma ya riga ya tashi. Wallahi a rayuwar sannan Sha'arawi ya ce ka duba wannan minƙar ɗan wannan abin da baki da yake sokin da shi, idan har zai ɗaura a kan jikinka, ya kamata a ce lange-langensa rashin kansa ya sa ya karye, amma Ubangiji ya ba shi wani iko yadda yana zama a jikinka, daga ya soka kawai shiga yake yi. Ai ya kai buga misali da shi ai. Kuma jikin shi babu hanji, babu tsoka, babu hanta, babu saifa, babu zuciya, babu jini. Haka Allah ya wani soke-soke, dan wani joni joni, dan wani dosa dosano, haka Allah ya yi shi. Ai sa idan muka zo, in Allah daga gaba kaɗan za mu zo magana akan sauro, za ku ji abin da Sha'arawi ya faɗa a cikin Mu'jizatul Qur'an. Wallahi sai ka jinjina wa Allah. To amma su wai idan aka buga sai ce ma za a rada Allah bi haza masala. To wai shi Allah da yake buga misali sauran nan, me Allah yake nufi da sauran ne? Sai Allah ya ce a ba su gane ba ne. Wanda ya gada, wanda Allah ya so ya gane shi mu ai ya gane. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ai ba wanda ya san iya adadin rundunar sojojin Allah sai shi Allah. Wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Allah ya ce wannan labarin da muke, misalin da muke bayarwa, Allah ya ce tintintini wa'azi ne ga bayin Allah. Ai Allah mu mun gane wa'azin ka magana akan sauro, ai mun riga mun gane. Ibn Qayyim ya ce abin da ake cewa cutar zuciya shine zuciya ta fita daga lafiyar da ya kamata a ce tana da shi, da kuma daidaiton da ya kamata a ce zuciya tana da shi. Duk wata zuciya ya kamata a ce tana da abu guda biyu. Ya kamata a ce tana da cikakkiyar nagarta, kuma ya kamata a ce a daidaice take. Mu gane, duk zuciya da ta rasa ɗaya daga cikin abu guda biyun nan, zuciyar ta hantsila. Zuciyar da bata zama ingantacciya ba, bata zama to nagartacciya ba, ko zuciyar to bata zama to daidaitacciya ba, bata zama to madaidaiciya ba, to wannan zuciyar ta kife. Da haka to duk zuciyar ta rasa wannan, sai a ce wannan zuciyar ba ta da lafiya. Shi yasa yake cewa duk zuciya idan ana so zama to nagartacciyar zuciya, lafiyar zuciya, dole ya zama to ta san gaskiya. Gaskiya shine Alqur'ani, shine hadisin manzon Allah, shine shi karan kanshi manzon Allah. Sannan kuma ya zama tana son gaskiyan, kuma tana fifita gaskiyan akan komai da ba gaskiya ba. To wannan zuciya ce lafiyar ta kalau. Muna ganewa? A ce kuma ta daidaita. Amma duk zuciyar da ta zamanto ba ta da aiki sai shakka akan gaskiyar, ga gaskiyar ta zo amma tana shakka, tana kokonto, kuma sannan ko ta fifita wani abu akan gaskiyar, to wannan zuciyar sai a ce ba ta da lafiya. Mun gane? Ibn Qayyim ya sake cewa dukkan rashin lafiyar zuciya yana cikin abu guda huɗu ne. Duk zuciyar da ba ta da lafiya ba, ta haɗa wayannan abubuwa guda hudun. Abu na fari shine zaka samu zuciyar ta lalace. Duk zuciya da ta lalace to ba ta da lafiya. Ko kuma zuciya da take da rauni, ita ba ta da lafiya. Ko zuciyar da take kullum ci baya take, imanin ta raguwa yake, ya kamata imani dinga karuwa, liyazdadu imanan ma imanihim, ita amma sai baya take ci, baya take ci, zuciyar nan ba ta da lafiya. Ko kuma ya zamanto zuciyar ta cika da zalunci, to ita ma ba ta da lafiya. Mun gano nan? Duk zuciya ta haɗa abu ɗaya daga cikin abu guda huɗu nan ba ta da lafiya: lalacewa, rauni, ci baya, zalunci, ba ta da lafiya. Allah ka kiyashe mu. Amma to me yake kawo wannan abu guda hudun? Me yake kawo su? Ibn Qayyim ya ce duk lokacin da ya zamanto zuciyarka ta samu shakka, to zaka faɗa wancan ɗaya daga cikin abu guda hudun can. Ko zuciyarka ta samu jahiltan waye Allah, waye manzon Allah, me addininka, baka da ilimin addininka, to zaka faɗa cikin tarkon abu ɗaya daga cikin guda hudun can. Ko ya zamanto kana kokwanto akan addinin naka ma. Musulmi ne zaka sa yana kokwanto akan wani abin da Allah ya yi. Ko kuma ya zamanto mutum yana ɓacewa. Kullum kawai sai ka samu ɓata yake a cikin addininsa. Ya gagara riƙe abu guda ɗaya da Ubangiji ya ɗaura shi a kai miƙaƙƙe, sai ka samu yau ya dafa nan, gobe ya kama can, jibi ya faɗa can, shi wai kullum gani yake duk inda ya kama kan ba daidai ba ne. Sannan kuma duk zuciyar take son zalunci ko kuma take shahawan fajirci, to zaka samu duk lokacin da ta haɗa wayannan abubuwan za ta fa'i daga cikin abu guda hudun da shine yake jawo lalacewar zuciya. Allah ka kiyaye mu.
Imam Al-Qasimi a cikin Mahasin Ta'wil, juzi na fari, shafi na 277, yace Allah madaukin sarki yana bayyana zukatan munafikai da rashin aminci. Duk zuciyar munafiki zaka samu bata da aminci. Amma shi musulmi, Ubangiji sai ya sifanta zuciyar shi da aminci, sabanin zuciyar munafiki da bata da aminci. Shi zuciyar munafiki ai kullum yana cikin shakka da kokonto ko kaga babu aminci. Amma shi mumini, Allah sai ya kwatanta zuciyarsa da amintacciyar zuciya, kuma ita ce kadai zuciyar da idan ka je wa Allah da ita to ka kubuta gobe kiyama. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da Allah yake ba mu labarin shi a cikin suratul Shu'ara aya 87 zuwa 89, Allah ya ce wala tukhzini yawma yub'athun.
ولا تخزني يوم يبعثون. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Annabi Ibrahim kaga sai yake cewa wala tukhzini yawma yub'athun, yace ya Allah kada ka kunyata ni a ranar da zaka tada bayinka, yawma la yanfa'u malun wala banun. Allah, ranar kiyama, ranar da dukiya ba za ta yi aiki ba, ƴaƴa ba za su yi aiki ba, abin da kawai zai tsiratar da kowa shine illa man atallaha bi qalbin salim, sai kadai wanda ya je wa Allah da zuciya nagartacciya, zuciya kubutacciya, babu munafurci, babu shakka, babu kafirci. To kaga duk munafiki ko ba zai je wa Allah da zuciya kubutacciya ba, dan zai ci zai ji Allah yana shakka ai. Yanzu ma an samu, yanzu idan ka je kamar su Ingila, zaka samu mace mai suna Chris Fat, wai ta sunanta Kristi kuma sunanta Fatima. Eh mana, me hikimar ta? Tace idan aka je lahira kristoci ne akan gaskiya, za ta tashi a Kristi, shi yasa duk da za ta coci. Idan aka tashi kuma musulmi ne akan gaskiya, za ta tashi a Fatima, shi yasa take sallah. Yanzu wannan kadai bai samu mata shakka ba, zuciyar nan ta zama ta kubutacciya, to ba za ta ji Allah da kalbin salim ba. To kuma duk wanda ya kubuta a ranar kiyama, to ya je wa Allah da zuciya lafiyayya ne. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2784, yana cikin Muslim Muhammad, hadisi na 579. Manzo Allah yake cewa mathalul munafiq, manzo Allah ya ce kwatankwacin munafiki kamathali shatil ghaira aira. Manzo Allah ya ce kaman wata akuya ce mai kai kawo bainal ganamain, tsakanin tumakai. Idan ka samu akuyar da bata yadda da kowane garke ba, zaka same ta can an jima ka ganta wannan garken, can kaga ta koma wannan garken, can kaga ta koma wannan garken. Manzo Allah ya ce munafiki ya kai ki, za ka ga yadda ka san akuya wadda ba ta da tabbas, munafiki ya kai yake. Yau ya shiga musulunci, gobe ya fita, jibi ya shiga, gata ya fita, citti ya fita, saba'a ya shiga. Haka zaka samu yana ya shiga musulunci ya koma kafirci, ya fita kafirci ya koma musulunci. Allah ya sa muna ganewa. Amma daga ƙarshe tabbata suke a kafirci ne. Muna cikin suratul Nisa. Amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا.
Summa kafaru thumma kafaru.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Allah ya ce innal ladhina amanu, da wadda da suka yi imani, thumma kafaru, Allah ya ce kai, sai suka ce ba mu nutsu ba, sai suka zamanto arna. Can suna cikin arnanci ma suka ce kai ba mu nutsu ba, summa amanu, sai suka dawo suka ce ya manzo Allah mun yi imani. Can suka ce ba mu nutsu ba, summa kafaru, suka ce kai mun dawo arnancin, summa zdadu kufra. Allah ce sai suka doge a kafircin. Shine illan munafiki ai, ba zai mutu a musulmi ba. Dan idan yana wannan yawace yawacen, sai Allah ya bari ya dan tafi wannan sabbatical leave din. Allah ya tafi dan yawon shakatawa, yawon buɗe ido a kafirci ba, kawai sai Allah ya ɗauki ransa. Shi yasa Allah ya ce lam yakulillahu liyaghfira lahum, ai Allah ba zai gafarta musu ba tunda sun mutu suna arna. Anan malamai suka ce Allah ya ce bima kanu yakzibun, Game da abin da suka suna aikatawa. Malamai sun wannan ba'un bima kanu, ba'un na nan wasu malamai suka ce ba'u sababiyya ce. Allah madauki sarki zai musu azaba ne saboda sababin ƙaryatawar da suke yi. Kenan ba'un nan sababiyya ce. Wasu suka ce a ba'un nan babu muƙabala ce. Kenan yadda suka muƙabalanci Allah, kenan suka mu'amalanci Allah da cewa ya Allah mun imani da Allah, mun imani ran tashin kiyama, sai Allah ya ce a'a bima kanu yakzibun. Ai cewa da suka yi sun imani da Allah, sun imani da manzon Allah, sun imani ranar lahira, Allah ya ce ga ansa ku ƙarya kuke yi. Ibn Kathir ya ce Allah yana cewa fi qulubihim marad, cikin zuciyarsu akwai munafunci. Yace na daga cikin munafuncin da yafi damun munafiki shine shakka. Wanda ce fassarar Abu Malik da Abu Salih da Ibn Abbas da Murat al-Hamdani da Ibn Mas'udin. Daga cikin tabi'a da suka ɗauki wannan fassara akwai Ikrima da Sa'id ibn Jubairin da Al-Hasan al-Basri da Abu al-Aliya da Ar-Rabi ibn Anas da Qatada. Imam al-Maraghi, ɗalibi na Ashur, a cikin tafsirin Tafsir al-Maraghi juzi na fari shafi na 51 ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai munafunci. Yace a nan Allah ya ce qalbun, amma ba zuciya ake nufi ba. Shi ko fahimta sakinan. Aka ce me ake nufi? Yace fi uqulihim marad, kwakwalansu ne suke da ba su da lafiya, ba ma zuciyarsu bace, kwakwalwarsu ce ba lafiya. Aka ce me yasa kace ƙwaƙwalwa ce ba ta da lafiya? Yace saboda idan ba kwakwalwar mutum ba ta da lafiya ba, yaya yana kallon abu a tire a gabansa? Ya kamata ya zamanto ya kalla ya yi imani, amma ya zama kwakwalwar shi ta kasa na masa gaskiya. Kwakwalwar shi ba ta da lafiya ai. Dan Allah ku duba, ba mu taba ganin manzon Allah ba, amma muka imani da shi, ba mu nutsu ba. To fa munafiki fa yana kallon manzon Allah, yana kallon sahabbai, yana kallon ci gaban da ake yi, yana kallon irin haɓakar da musulunci yake yi, amma duk da haka wai shi bai gane ba. Ibn Ashur abin nan Imam al-Maraghi ya ce ba zuciyar shi ba take da matsala, kwakwalwar shi ce take da damuwa. Kaga a fahimtar sa kaman ka iya cewa mutanen kwakwalwar su kenan tana buƙatar city. Akwai buƙata an zai yi a kawo su nan garin a kai su Federal Locus. Kun gane karatun? In dai muka ce akwai mutum Federal Locus, ina? Ba ruwa na. Eh, amma akwai buƙata a kai su ai. Eh fa ya ce dan saboda akwai inda a Qur'ani zuciya tana zuwa amma aikin ƙwaƙwalwa take yi. Ka ba mu misali cikin suratul Araf aya ta 79, wa laqad zara'ana li jahannama kathirun min al-jinni wal ins.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها.
Dakata. Ba mun zo ba? Allah ya ce haƙiƙa mun halitta wa jahannama da yawa daga cikin aljanu da mutane. Dalili, lahum qulubun. Allah ya ce suna da zukata la yafqahuna biha, amma ba su hankalta da shi. Kaga kenan abin da yake nufi shine hankali ne wancan mutanen ba su da shi. Yasa Ibn Ashur ya ce ko da an kira zuciya hankali ake nufi, da haka munafikai ba su da hankali ne. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Amradul Qulub wa Shifa'uha a shafi na 2, bayan ya kawo wayannan ayoyi guda biyu da ke cikin suratul Baqara da kuma ayar da ke cikin suratul Mudassir wadda malam ya karanta, sai ya ƙara kawo wata aya da ke cikin suratul Hajj aya ta 53, li yaj'ala ma yulqi shaytana.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Wa inna zalimina
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Allah sai ya ce li yaj'ala ma yulqi shaytan, domin ya sanya abin da shaytan yake jefawa a zukatan wadda cikin su akwai rauni, domin ya jefa musu fitina. Wal qasiyatu qulubuhum, Allah ce da wadda kuma zukatan suka bushe. Wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id, Allah ya ce lalle azzalimai suna cikin taɓewa mai nisan gaske. Kaga a nan Allah yana nufin domin Ubangiji ya sanya abin da shi yake jefawa a cikin zukatan wadda suke da rauni na fitintunu da kuma wadda zuciyarsu ta riga ta bushe ta ƙeƙashe. Allah ya ce azzalimai suna da azaba, suna da taɓewa mai nisan gaske. A nan Ubangiji da wannan ayar da ke cikin suratul Hajj, da ayar da muke karanta cikin suratul Baqara, da ayar da malai karanta da ke cikin suratul Mudassir, duka yana nuna mana Ubangiji ya fusata inda mutanen zuciyarsu ta riga ta yi datti, ta riga ta samu jinya, ta riga ta ƙeƙashe, ta nisanci Allah. Dan haka Ubangiji saboda ya san zukatansu ba su da kyawu, a bayan da aka yi Badar zuciyarsu zamanto ba su da kyawu, Ta riga ta lalace. Duk da haka Allah bai ƙyale su ba. Ka duba karamci irin na Ubangiji. Allah madaukin sarki sai ya dinga kawo musu abin da zai wanke musu zuciyar ta yi kyawu. Amma ai koda baka da lafiya, idan kana so ka warke sai ka sha mi magani. To su da Allah ya kawo abin da zai warkar musu wannan cutar ta, sai suka kiyarda su karɓi abin ma da Allah ya kawo musu din. An gane? Amma Ubangiji bai bar su haka ba, saboda Ubangiji ya tausaya bayan su, Allah ya kawo agaji. Kamar misali a cikin Suratul Yunus aya ta 57, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Kaga a nan sai Allah ya ce ya ayyuhan nas, Allah ya ce ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Kaga a nan sai Allah bai ce ya ayyuhal ladina amanu ba, ai mu'mini ba su da wannan matsalar. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nas, munafikai ku ji, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, wa'azi fa ya zo muku daga wajen Ubangijinku, wa shifa'un lima fi sudur, da warakar da ke cikin, da warakar abin da ke damun ku a cikin zuciyarku na munafunci, Ubangiji ya kawo muku waraka. Ku saurari Qur'ani, ku mika wuya ga Allah, ku ba da goyon baya ga manzon Allah, sai ku samu wannan cutar ta daina damun ku. Wa hudan, Allah ya ce ya kawo muku shiriya, wa rahmatun, ya kawo muku jin kai, lil mu'minin, ga mu'minai. To amma da Allah yake saukar da Qur'anin, kalan su sa kunne su ji, su ɗauka su yi aiki da shi dan su samu waraka daga wannan cutar, sai suka ki zuwa inda manzon Allah zai karanta musu, ballantana su ji. Kaga kenan ba so su shiryu ba. Haka nan cikin Suratul Isra'i aya ta 82.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
To su azzalimai fa?
ولا يزيد الظالمون إلا خسارا.
Allah sarki ya ce wa nazzilul Qur'an, muna saukar da ayoyi daga cikin Qur'ani, ma huwa shifa'un, ayoyin da muke saukarwa Allah ya ce yana zamantowa waraka ne daga dukkan mutumin da zuciyarsa take masa shakka, yake kokonto. Allah ya ce muna saukar da ayoyin da za su warkan masa wannan damuwar, wa rahmatul lil mu'minin, Allah ya ce kuma ayoyin nan jin kai ne ga mu'minai, wala yazidu zalimina illa khasara. Allah ya ce amma su munafikai da azzalimai babu abin da Qur'ani yake ƙara musu ma sai ƙara nisan cewa da asara. Dan daga inda za su ana karanta Qur'ani ce kai a nan ana karantawa ko, to mu wuce, kar mu ji, kar mu ji, eh ba ma so, kar mu ji, kar mu ji. Dan haka a cikin Surat Tauba aya ta 14 zuwa aya ta 15.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Allah ya ce ya Muhammad qatiluhum, ka yaƙe su, yu'adhibuhumullahu bi aidikum, Allah zai azabtar da munafikai da hannayenku, wa yukhzihim, Allah zai kunyata su, wa yansurukum alaihim, Allah zai ba ku taimako a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, Allah zai kawar da dukkan abin da ke damu mu'mini a cikin zuciyarsu, wa yuzhiba ghaiza qulubihim.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء.
Wallahu alimun hakim.
والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa yuzhiba ghaiza qulubihim, Allah zai tafi da dukkan fushin zuciyarsu, wa yatubu Allahu ala man yasha, Allah zai yi gafarar zunubai ga wanda ya ga dama, wallahu alimun hakim, Allah mai a masani ne kuma mai hikima ne. Kaga duk wannan ayoyin fa Ubangiji har yanzu yana son su, Allah yana so su shiryu, amma matsala shine su sun ki ba da haɗin kai su shirya. Shi yasa Allah ya ce to babu matsala, barin ka kashe kuna arna tun da ba kwa son shiryar. Ibn Taymiyya yake cewa fa maradul qalbi, cutar zuciya, huwa nau'u fasadin, wani yanayin lalacewar zuciya wadda zai zama ya kai zuciya zuwa ga taɓewa da kuma shubuha za ta yi yawa a cikin zuciyar, ta yadda zuciyar gashi tana kallon gaskiya amma ba za ta iya karɓa ba, tana kallon abin da zai kai ta zuwa ga nasara amma ba za ta iya karɓa ba, amma idan ta ga barna sai ta karɓa. Me yasa? Saboda ta cika da kokonto, ta cika da shakka. Sai zama to daga barna ta zo kawai sai ta tasiri, daga gaskiya ta zo sai ba za ta yi tasiri ba. Ibn Taymiyyah ya ce kuma musulma ya kamata ya hankali. Bayan cuta da ke damun munafiki ta munafunci a zuciyarsa, akan yi samun musulmi lafiyayyen musulmi amma yana da wasu cututtuka a cikin zuciyarsa. Misali, ana iya samun musulmi da cutar zalunci. Musulmi ne amma da cutar zalunci a cikin zuciyarsa.
Misali, cikin Suratul Baqara ta 250 aya 88 ƙarshe, la yukallifu Allahu.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Allah ya ce Ubangiji fa bai daura wa rai abu sai abin da ya san yalwata ne za ta iya. Laha ma kasabat, duk abin da rai ta aikata na alkhairi za ta same shi. Wa alaiha, kuma duk abin da rai ta aikata wa kanta na sharri, na zalunci, Allah ya ce maktasabat, za ta same shi ma. Kaga kenan ko da kiyama aka je, idan zuciyarka in kai azzalimi ne, zaka tarar da abin da ka aikata a ranar kiyama. Fussilat aya ta 46, man amila salihan falinafsihi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها.
Wa ma rabbuka.
وما ربك بظلام للعبيد.
Allah ya ce man amila salihan falinafsi, duk wanda yake kyakkyawan aiki, sakamakon kyakkyawan aikin kanshi zai koma. Wa man asa'a fa alaiha, duk wanda ya zalunci ya munana, Allah ya ce kanshi yawa. Wa ma rabbuka bizallamil abid, Allah ba zai zalunci bayinsa ba. Ba za ka zalunci mutane a duniya kai tsammanin za ka je lahira kai firi ba, ƙarya kake yi. Zuciyarka inda da cutar zalunci, wallahi kana ɗebo kanka bala'i, daure ka dina. Isra aya ta 7, in ahsantum ahsantum li anfusikum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Allah ya ce idan kun kyautata kanku kuka kyautatawa, wa in asa'atum, idan kuka zalunci kanku, falaha, kanku zai koma zaluncin. Shi yasa Bahaushe ya ce in zaka tona ramin mugunta, ka tona gajere, zai yi kai zaka fada. Dur aya ta 21, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Wama alatna. Dukkan mutum fa.
كل امرئ بما كسب رهين.
Allah madaukin sarki ya ce wanda suka yi imani, iyalansu da zuriyar suka bibiye su akan wannan imanin, Allah ya ce za mu sadar da su da zuriyarsu a gidan aljanna, sannan ba za mu rage ayyukansu da komai ba. Kullum ri'in bima kasaba rahin. Allah ya ce dukkan abin da mutum ya zalunta ne a duniya, Allah ya ce yana nan jingina a jikinsa ranar kiyama, sai an cire abin da ya zalunta an ba masu haƙƙi haƙƙinsu. In abu ya rage tafi aljanna, in bai rage ba wuta. Cuta ta biyu da ke damun musulmi ita ce cutar hassada. Shi yasa manzo Allah ya ce kai hankali da hassada. Ba a yadda kai hassada sai abu guda biyu. Abu na farko shine mutumin da Allah ya bashi Qur'ani kamar Alaramma. La ilaha illallah. Baya ba ku sha'awa? Ni dai kai yana ban sha'awa. Ka duba yadda ya maida Qur'ani fa kaman Fatiha. Daga na ce sura kaza aya ta kaza, kawai sai ga ya cif ya ɗauka. Yayi hub da ita. Eh fa da haka manzo Allah ya ce mutumin da Allah ya bashi Qur'ani yana tsaye da aiki da shi dare da rana, to kai kwaɗayin kai ma Ubangiji ya baka irin nashi. Da mutumin da Allah madaukin sarki ya bashi dukiya yana aikin addini da ita dare da rana, kai fatan Ubangiji ya baka nashi. Amma idan ba haka ba, kar ka yadda kai hassada. Hassada cuta ce a zuciya da za ta hana ka sakewa. Zaka ji kullum ranka a takure, zuciyarka a kuntace, hankalinka a tashe. Me yasa? Kullum za ga mutane suna ci gaba, kai kana ganin kamar Allah yana maida ka baya. Cuta ta huɗu, ta uku, Ibn Taymiyyah ya ce akwai cutar sha'awa. Sha'awa ita kuma wannan ta fi damun samari, musamman da ba su da mata. Na'am. Eh fa ana ina san ba wanda bai da mata ai. Motsa a wuce wajen? To kan ji sun ce a wuce wajen. Eh fa Ibn Taymiyyah ya ce saboda tunani zai damu zuciyarsa da kuma zai dinga kawo khayalat, zai dinga tunano yanzu inda a ce zan samu wata mace fara, doguwa, mai gashi, mai wushirya, wuyanta kamar marƙin lema, hancinta kamar bayro. Sai ya dinga tunano matar da hurul aini ce. Allah, Ibn Taymiyyah ya ce to wannan ma cuta ce da ke damun mutum a zuciya. Shi yasa manzo Allah ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, cutar sha'awa ta dai damun ku, wanda zai yin aure ya samu wata ya aura. Ibn Qayyim a cikin littafin sa Ighasatul Lahfan min Masayid Shaitan, juzi na fari shafi na 13, bayan ya kawo wannan ayoyin sai yake cewa A zuciya, duk lokacin da Allah mai sarki ya saukar da wani abu a Alƙur'ani, na misali, zukata suna rabuwa gida huɗu. Zuciya, inda Allah ya saukar da Qur'ani ba, zuciya tana rabuwa gida huɗu ne. Zuciya ta farko shine qalbun yuftatanu bihi kufran wa juhudan. Akwai zuciya da zaka saukar da aya, zaka ga tana fada da ayar, tana ta kin ayar, tana ta kafircewa ayar. Wannan su suka fi kowa muni. Allah ya saukar da aya su ce ƙarya ne. Allah ya saukar da Qur'ani su ce ƙarya ne. Wayannan su ne kafirai. Sai zuciya ta biyu ita ce wadda idan aka saukar da aya kuma imaninta sai ya ƙaru, saboda za ta gaskata ayar. Zuciya ta uku ita ce wadda ita kuma idan ta ga an saukar da ayar sai ta ɗan tsorata, ta ce to ni yanzu wannan abin na kasa, ina tunani a kai. To ita wannan zuciyar tana buƙatan a ƙara mata hujjoji ne, za ta miƙa wuya. Sai kuma zuciya ta huɗu ita ce wadda ita kuma daga an saukar da ayar, abin da za ta fara ɗaura akan ayar shine kokonto da waswasi. Allah ya tara wayannan mutane a cikin Suratul Baqara ta 26, inna Allaha la yastahi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها.
Mu'minai fa.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Wushi.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Fasikai fa.
وما يضل به إلا الفاسقين.
Kun ji su ba? Allah ya ce inna Allaha la yastahi. Allah bai jin kunya. An yadriba mathalan, ya buga misali, ma ba'udatan fa ma fawqaha, gwargwadon abin da bai wuce sauro ba ko abin da yake sama da sauro. Fa ammal ladhina kafaru, kafirai daga sun ga an buga misali, fa yaquluna, sai su ce ma za arada Allahu bi hadha masala, to me Allah yake nufi da irin wannan misalin kuma? Wa ammal ladhina amanu, amma su mu'minai, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, za su ce a ai wannan gaskiya daga wajen Ubangijinmu. Shi yasa Allah sai yake cewa yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Da wannan misalin, da wannan ayar, akwai wanda da yawa suna musulunta, akwai da kuma da yawa suna bacewa. Allah ya ce amma wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, babu da suke bata sai fasikai. Amma kuma sannan a cikin littafin sai da Fan Ibn Qayyim, juzi na farko ana, amma shafi na 66, inda ya magana akan babi na 10, ya ce fi alamati maradil qalbi wa sihatuhu, alamar da kina cewa zuciya ba ta da lafiya. Yake cewa dukkan wata gaba a jikin dan adam Ubangiji ya yi ta da aikin da za ta yi. Yanzu kamar ido, me ake da shi? Baki me ake da shi? Hanci me ake da shi? Hannu me ake da shi? Yace to kowace gaba akwai aikin da Ubangiji ya yi ta da shi, ya yi ta za ta yi wannan aikin. Yace to ita zuciya akwai aikin da Allah ya yi ta domin ta yi shi. Akwai aikin da Allah ya yi zuciya domin ta yi wannan aikin. Shine me? Ta san Allah, ta koma ga Allah, ta ƙaunaci Allah, ta tsoraci haɗuwa da Allah, ta fifita Allah akan abin da take so. Dukkan wanda ya san wannan, ya fifita wayannan abubuwan game da Allah akan san zuciyarsa, to wannan ya fi kowa sanin Allah. Amma dukkan zuciyar da ta rasa wayannan abubuwan, ta fifita abin da take so akan abin da Allah yake so, ba ta komawa ga Allah, ba ta ƙaunar Allah, ya ce to ba za ka ga zuciyar nan ta nutsu ba, ko zuciyar waye. Ka kula, duk wanda ba musulmi ba za ka samu zuciyar shi ba nutsa take ba. Ayar nan ma mun ba da misali, za ka samu zuciyar shi ba nutsa take ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya da kake gani kurkukun musulmi ne, aljanna kafiri. Wani mutumi, wani arni bature, lokaci Ibn Hajar yana da rai, al-Asqalani mai littafin Fathul Bari, mai kuɗi ne dan ƙwarai da gaske, mai arziki ne. Ya ga an ɗauko Ibn Hajar akan keke, ga fadawa, ga ƴan kalikiji, ga mutane ana bin su, an masa rumfa, an kewaye shi. Tun daga nesa yake ta haka, yake ta haka. Sai masu jagora convoy din, dan da convoy yake tafiya yadda ka san gwamna. Ibn Hajar fa. Sai Ibn Hajar, sai shi na gaban mai jan convoy din sai ya ki tsayawa. Sai Ibn Hajar ya ce a tsaya ya ji wannan mutum me yake so ya faɗa. Da aka tsaya sai ya ce Ibn Hajar, annabinku ya faɗo wani hadisi amma ba gaskiya ba ne, kuma kai gashi kai malamin hadisi. Ya ce ƙwarai. Sai ya ce wani hadisi ne wannan? Sai ya ce yanzu ka gani nan ni fa lebura ne, zuwa zan yi aikin wahala, aikin ƙarfi a rana, Kuma yanzu kai gashi kana cikin wannan daular da wannan arzikin, a ce wai yanzu kai kana cikin kurkuku, ni ina aljanna, ta yaya na zama aljanna, ta yaya ka zama kurkuku? Wannan hadisin ba daidai ba ne. Ibn Hajar sai ya ce hadisin daidai ne. Idan ka kwatanta wahalar da zaka sha a cikin jahannama da irin wannan wahalar da kake sha a duniya, kaman a duniya kana cikin aljanna, a lahira kana cikin wuta ne. Ai yanzu ba wahalar da kake sha ai. Da haka yanzu a nan aljanna kake. Idan ka je ka shiga wuta zaka gane ashe a duniya nafila aka yi, farilla tana cikin jahannama. Mu kuma yanzu duk wannan daula da kake gani da wadatar da arzikin nan, wallahi akan arzikin da Allah zai ba mu a lahira kaman a cikin prison muke. Saboda ba za mu yi mai ƙarya ba, ba za mu yi zina ba, ba za mu yi caca ba, ba za mu sha giya ba, ba za mu yi, ba za mu yi, ba za ai a takura muke ai. Amma idan muka je aljanna, ga giyar aljanna, ga zumar aljanna, ga madarar aljanna, ga ruwan aljanna. Kullum ina faɗa, ina shiga giya zan fara sha. Amin ya rabbi. Kun ga laifina ne 'yan waje? Yawwa, giyar ina? Aljanna. Eh mana. Wallahi ba dan lokaci ya ƙure dan ba mu ayoyi. Da haka Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zakatul Lafani ƙarshe, juzu na fari shafi na 72, ya ce abin da zai raba ka da cutan zuciya ta kokonto da shakka da abin da kana musulmi Ibn Taymiyyah ya faɗa na zalunci, na hassada, na cutar sha'awa, ya ce wallahi ba abin da zai raba ka da shi sai addu'a. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, nasta'inuhu, muna neman taimakon Allah, wa nastahdihi, muna neman shiriyar Allah, wa nastaghfiru, muna neman gafarar zunubanmu a wajen Allah, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin rayukanmu, wa sayyi'ati a'malina, da munanan ayyukanmu. Da haka dan uwa, abin da zai raba ka da cutar zuciya ta zalunci, ta hassada, ta sha'awa, ta ƙeta, shine ka dinga roƙon Allah sarki ya raba ka da shi. Ya Allah ka raba mu da ita. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.